Alaikum masu sauraron mu a cikin wannan littafi Maliku Saif ibn Zayyazanun na uku, fassarar Aliyu Abubakar Sharfaɗi tare da Mahmud Umar Kai
Gama. Maliku Saif ɗan sarki Zayazanin na uku, fassarar Aliyu Abubakar Sharfaɗi. To idan dai ba ku manta ba, mun bar Aƙisa inda take ba Maliku Saif labarin garin da za shi, wato Sin, domin ya taho da matarsa Munniyatu Nafisu wadda ta gudu. Mun bar ta a daidai inda take cewa sarkin Mantus ya umarci bokansa da su je su aiwatar da sihirin da duk macen da take birnin Kashtuk, wato birnin ɗan uwansa, ta taso ta komo nan garin, domin sun nemi auren 'yarsa ya hana su. Sannan kuma bayan sun aikata wannan kuma su yi wani kafi wanda in mace ta shigo ba ta da ikon fita, kuma wani namiji baƙo ba shi da ikon shigowa. Bokan nan suka amsa umarnin sarki, suka tashi suka koma zuwa hurumin bokancinsu, suka kama aiki babu ji babu gani har tsawon kwanaki 40. Sannan suka fito bayan sun sana'anta wasu gammazai na tsafi wanda in dai suna nan namiji bai isa ya shigo birnin ba. Aka sassaka su a duk ƙofofin birnin, kai ba ma mutum ba, ko aljani ne bai sai ratsa ta cikin birnin ba. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ɗora. Sai ta ci gaba da cewa duk sun asarce birnin da tsafe-tsafe. Sannan kuma da dare yayi sai suka ɗauko wani ɗan mutum mutumi na bakin ƙarfe suka ɗaura masa igiya a wuya suna jan igiyar. Ko da suka fara jan igiyar nan, sai duk matan ƙasar Kashtuk, manya da yara, har da ita kanta Muniyatu Nafisu da ƙanwata Nurul Huda, duk suka ɗungumo suka komo ƙasar Mantus. Su kuma mazan aka jefe su da bacci har duk matan suka fita ba sani ba. Bayan duk sun farka sai suka duba ko ina suka nemi matan su suka rasa. Sai duk suka tara fada. Can shi ma sarki bai ga 'ya'yansa ba da Muniyatu Nafisu da Nurul Huda, sai fito fada ya zauna ana ta al'ajabin yadda wannan abu ya kasance haka. Ana cikin haka sai sarki ya aika aka kira masa nasa bokayen su masu 180. Da zuwansu sarki ya nemi su sanar da shi yadda wannan abu ya kasance haka. Bokayen nan suka buga tsawon su, sai suka ga sarki suka ce ai wannan aikin 'yan uwanmu ne na garin ɗan uwanka Abisul Abasi, shi ya umarce su da su aikata wannan aiki. Suka kwashe labari kaf suka gaya masa game da aikin bokayen Mantus. Ko da sarki Kasim al-Abasi ya ji haka sai ransa ya ɓaci ya fusata, sai ya ce da bokayensa, to ni ma yanzu ina so ku aikata min kishi duk abin da ɗan uwana aikata min. Nan da nan su ma suka tashi suka koma hurumin bokancinsu, suka sana'anta gammaze waɗanda duk namijin da ya shigo cikin birnin ba shi da ikon fita, kuma mace ba ta da ikon shigowa. Sannan kuma suka sana'anta wani kuge na bakin ƙarfe. Da dare sai suka ɗauko kugen nan suna riƙa buga shi. Da fara buga su sai duk mazan da suke garin Mantus gaba ɗaya har da Abbas ɗan sarki Abisul Abasi suka ɗungumo suka komo ƙasar Kashtuk. Haka ba sarki Abisul Abasi shi kaɗai da mata a ƙasarsa. To bayan wani ɗan lokaci da sarki Abisul Abasi ya ga duk garinsa sai mata, sai ya ji san mulkin nasa baya jin daɗinsa. Sai ya ɗauko babbar ƴar ɗan uwansa Muniyatu Nafisu, wadda a dalilinta ne duk wannan abu ya afku, sai ya naɗa ta wakilinsa, ita take gudanar da mulkin a bisa mata ƴan uwanta. Can kuma a ƙasar Kashtuk sarki Kasimul Abisu ya samu labari daga boka nan cewa ɗan uwansa ya naɗa ƴarsa wakilinsa. Shi ma sai ya naɗa ɗansa Abbasi ya zama wakilinsa a wannan ƙasar. Da lokaci ya tsawaita sarki Kasimul Abisi sai ya damu a bisa rashin ganin ƴaƴansa. Sai kira boka na ya gaya musu shi dai yana so ya samu hanyar da zai riƙa ganin ƴaƴansa. Sai suka ce da shi, to yanzu za mu sana'anta wata gona mu tsafe ta can nesa da waɗannan birane namu. Sannan za mu sana'anta musu wasu riguna na tashi wadda za su riƙa tashi suna zuwa can kuna ganawa da su duk lokacin da ka so. Sarki ya farin ciki da jin wannan, ya kuma umarce su da su aikata. Boka nan suka tashi cikin dare tafiyar shekara 10 suka yanke ta cikin wannan dare, suka je suka sana'anta gonar cikin wasu 'yan kwanaki. Sannan suka kafe ta da asirin da babu mai shigarta in ba waɗanda aka yi ta domin su ba. Sannan suka komo suka aikata wani sihiri, suka samo sunayen kuyangin Muniyatu Nafisu su 37, suka sana'anta riguna guda 41. Suka ɗebo rigunan nan suka kawo sarki suka ce waɗannan rigunan idan kuka sa su tafiyar shekara 10 za ku yi ta a kwana 3. Sannan kuma kowace riga mun yi ta da sunan wanda zai yi amfani da ita. Ɗaya mun yi ta da sunanka, biyu kuma mun yi su da sunan babbar ƴarka Muniyatu Nafisu, ɗaya kuma mun yi ta da sunan ƙaramar ƴarka Nurul Huda. Sannan kuma sauran mun yi su da sunan kuyanginsu. Ko da sarki ya ji an yi wannan gonar kuma ga waɗannan rigunar, sai sallalle ya samu hanyar ganin 'ya'yansa. Sai dai kuma sai ya tunani ya za a kai wa 'ya'yan waɗannan rigunar ƙasan Mantus. Sai nan da nan ransa ya ɓaci ya tambayi bokayen ya ce, to yanzu kuma ya za a waɗannan rigunar su tarar da 'ya'yana?
Bokayen suka ce, ai kar ka damu, lokacinmu na tafiya nazari Babila yayi, za mu haɗu da 'yan uwanmu bokayen ƙasar Mantus mu tafi. To a wannan lokaci za mu ba su rigunan su kai musu. Sarki ya farin ciki ƙwarai da jin wannan lamari. A wannan lokaci shi kuma Abbas ɗan sarkin Abisul Abasi sai ciwon begen rashin auren Munniyatu Nafisa ya tike shi ya mutu. Nan da nan labari ya iske mahaifinsa can a ƙasar Mantus. Jin wannan labari nan take bakin ciki ya tike shi, shi ma ya mutu. Muniyatu Nafisa ta ɗare kan gadon sarautar ƙasar sosai, ta riƙa shimfiɗa mulki sarranta. Yayin da lokacin tafiyar boka nan wurin nazarin su yayi, sai suka shiri suka fito daga cikin birnin Kashtuk, su ma can na birnin Mantus suka fito suka haɗu suna ta labarin irin aikin da suka yi wa biranen nan guda biyu. A wannan lokaci sai suka ba da rigunan nan ga bokayen ƙasar Mantus, suka ce kafin mu tafi Babila wurin nazarinmu, ku kai wa sarauniya Munniyatu waɗannan riguna. Sannan suka yi musu bayanin amfaninsu da duk dalilan da ya sa aka yi su, suka ce su gaya mata. Ɗaya daga cikin bokayen ƙasar Mantus ya karɓi rigunan ya koma ya kai wa sarauniya, ya kuma yi mata duk bayanai game da rigunan. Ya komo suka tashi su 360 suka nufi Babila wajen nazarinsu. Ita kwa sarauniya da ta ga waɗannan riguna ta ji amfaninsu, sai ta farin ciki da samun hanyar da za ta riƙa ganin mahaifinta. Nan ta sa aka kira mata kuyangin nan nata waɗanda aka yi rigunan nan da sunansu, ta raba musu rigunan, ta kuma gaya musu amfaninsu. Sannan kuma ta miƙa ƙanwata tata, ita kuma ta kwashi nata guda biyu. Sannan aka ci gaba da fadanci. Gari na wayewa ta umarci duk kuyangin nan kowace ta sa rigarta, duk suka sa, ita ma ƙanwata ta ta sa tata, suka tashi suka nufi gonan nan ta tsafi wadda bokaye suka ba su labarinta. Suka je kuwa suka iske gonar kamar yadda aka ba su labarin, suka shiga suka yi ta zagayawa cikinta inda ta ƙawatar da su ƙwarai. A ranar da suke shirin barin gonar su koma gida, sai ga mahaifinsu Sarki Kasimul Abisu shi kaɗai yana sanye da rigarsa ya zo gonar shi ma. Da ganinsa sai farin ciki kama shi na ganin 'ya'yansa bayan rashin ganinsu na tsawon wani lokaci. Suka sake zama tare da mahaifinsu da kuyanginsu har wasu 'yan kwanaki, sannan suka rabu, shi koma garinsa, su ma suka koma garinsu. To haka dai wannan gona ta zama musu mahaɗa, kuma wannan gona ita ce wadda na zo wucewa da kai ka sa ni na sauke ka har ka ganta ka ɗauko ta. Akisa ta ƙara da cewa, to kaga kuwa kai da mayaƙan nan naka zuwa wannan ƙasa ya muku nisa, kuma koma kun je ta ya za ku shiga garin, kuma waɗannan bokaye naka sanin ya wuce nasu. Saboda haka ni dai na baka shawarar ka haƙura da wannan tafiya. Duk ba da ta yi tsit da jin wannan labari na Akisa. Maliku sai bai shiru yana tunani, can sai ya ɗago kansa ya duba Akisa ya ce, mutane na zan bar su a nan, amma ni kam babu makawa sai na tafi wannan gari Mantus, kuma ke ma ban ɗauke miki ba, da ke za mu tafi kiraka ni. Saboda sanin halinsa na kafewa akan abin da ya sa kansa, Akisa sai bata musa masa ba. Ta ce, to na yadda zan raka ka, amma mu bari sai gobe mu tafi domin na koma gida na yau sallama da iyayena. Ya amsa ya sallame ta, ya ce, to ki je goben kya zo. Ta tashi ta tafi. Gari na wayewa Maliku sai ya fito fa da ya zauna, zaman sa ke da wuya sai ga Akisa ta zo ta masa sallama, ya amsa mata ya ce, har kin zo? Ta ce i. Ya ce, to bari ne sallama da mutane na mu tafi ko? Sai Akisa ta ce, to ai yanzu ma ina Allahnka yake, ka ɗauko shi ka kira Iluru domin mu tafi tare da shi ya taimaka mana. Sai ce, ya allo na tuni uwata ta raba ni da shi, ta yaudare ni, ta bani wani najabu, ta gudu da shi bayan ta zama sanadiyar kashe matata na Hidu, yanzu ban san inda take ba. Ko da Akisa ta ji wannan labari sai ta bakin ciki, ta ce, to yanzu kafin mu wannan tafiya zan fita neman mahaifiyarka, kuma a duk inda na ganta na rantse da ɗalasuman da suke jikin hatimin Annabi Suleiman alaihi salam sai na kashe ta. Sai ce, a'a, ni dai ban ce ki kashe ta ba, ki kamo ta kawai. Akisa ta ce, ka tuna fa ita wannan uwa taka ba fa ƙaunarka take ba, koyaushe tana jefa ka a halaka, tana wahalar da ni wajen kuɓutar da kai. Saboda haka ni dai yanzu ko kana so ko ba ka so sai na kashe ta. Ya ce, ni dai na gaya miki kada ki kuskura ki kashe mun uwa. A wannan lokaci Akisa ta bazama ta yi ta yawo ƙasa-ƙasa tana tambayar labarin Kamriya wurin aljanu, amma bata samu ba. Tun tana cikin wannan hali sai ta gamu da wani tsohon aljani, ta tambaye shi, ya gaya mata ai Kamriya tana birnin Sin. Akisa ta sake bazama ta nufi birnin Sin, da zuwanta ta samu aljanun wannan ƙasa ta tambaye su, suka kwashe labarin Kamriya kaf suka gaya mata. A wannan lokacin Akisa ta da Yemen ta iske Maliku Seb yana zaune a fada da jama'arsa, ta yi masa sallama ta ce, na zo maka da labarin mahaifiyarka, amma ba zan gaya maka ba sai ka lamunce min da na kashe ta na kamo ta. Ko da yaji ta ce ta samo labarin ta, ce to maza gaya min labarin ta.
Akisa ta ce mahaifiyarka dai tun a daren nan da aka kashe Nahidu ta ɗauko allon nan ta goga. Iluru ya zo ta umarce shi da ya ɗauke ta ya kai ta birnin Sin, wato ƙasar uban Nahidu Sarki Sansamu. Iluru ya ɗauke ta ya kai ta, ta zuwanta ta wuce zuwa gidan sarki cikin daren, ta tarar da duk ƙofofi a kulle. Sai ta sake gogan allon Iluru ya zo ta umarce shi da ya shigar da ita ya kai ta kuma cikin ɗakin da Sarki Sansamu yake kwance. Nan da nan ya ɗauke ta ya shigar da ita ya kai ta kuma cikin ɗakin da sarkin ke kwance. Sannan ta sallame shi. Motsin shigowar ta ya farkar da Sarki Sansamu daga bacci, ya tashi zaune ya ga Kamriya, ya zuba mata ido yana kallonta. Ya ganta ga ta kyakkyawa kuma yayi mamakin ya aka yi har ta shigo ɗakinsa. Sai ya tambaye ta ya ce, ke ko mutum ce ko aljana? Kuma me kaki nan wuri na a daidai wannan lokaci? Kamriya ta amsa masa ta ce, ni mutum ce ba aljana ba ce, ni kuma suna na Kamriya, kuma ni mutum ne ƙasar Yemen ce, kuma na zo ne domin na cika burina, kuma na gaya maka sarkin garinmu wato Maliku Saif wanda ya taɓa zuwa nan garin ya yi wa ‘yarka Nahidu magani ta warke daga makanta, ka auren mar da ita, to yanzu ya ci amana ka ya kashe wannan ‘ya taka. Buƙata ta kuwa ni ita ce tun wani zamani mai tsawo nake samun labarinka da irin ƙarfin mulkinka da ƙasaitarka a wurin fataki. To ni kuma sai begenka ya mamaye zuciyata, na jini a duk duniyan nan babu wanda nake so na aura in ba kai ba. Saboda haka yanzu na roƙonka da ka cika min buri na ka aure ni. Bayan ka aure ni kuma ina so ka shirya ka tafi zuwa Yemen domin ɗaukar fansa wurin Maliku Saif. Ni kuma zan taimaka maka da duk wani irin taimako da zaka buƙata wajen yakan Maliku Saif. Kai zan ma neman maka taimako daga wurin babban sarkin yankinmu wato Sarki Saifu Ra'adu sarkin Habasha gaba ɗaya. Sarki sun samu ya shiru ya dubi Kamriya ya ga duk irin zati na kyau da ake nema game da mace na Kamriya ya wuce na. Nan da nan sai shi ma ya shagala da begenta. Ya ce dai ta tona da zan aure ki. To ya aka yi har kika iya tahowa daga Yemen zuwa nan cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokaci? Kamriya ta bashi labarin allon Iluru, ta gaya masa shi ya kawo ta, kuma ta ce masa za ta bashi allon idan ya shirin tahowa ɗaukar fansa yarsa Nahidu. To kaji wannan shine labarin mahaifiyarka. Maliku Saif ya baƙin ciki da jin wannan labari. Barnuhu ya ce da shi, kwantar da hankalinka. Yanzu ni za mu tafi da ni da Aƙisa, zan sato wannan allon a yau ɗin nan. Maliku Saif ya musu izini da su tafi. Nan da nan Barnuhu ya hau taguwar nan tasa suka tashi sama, shi da Aƙisa suka tafi ƙasar Sin cikin gaggawa. Cikin wasu 'yan sa'o'i suka isa ƙasar. Suka zauna a bayan birni har sai da dare yayi ya raba, sannan suka shigo cikin birnin, suka shigo gidan sarki babu wanda ya gansu, suka wuce har zuwa ɗakin da sarki ke kwance, shi da Kamriya suna bacci. Nan da nan Barnuhu ya musu wani siddabaru, ya rikide ya zama maciji, ya shiga cikin ɗakin. Ya nufi inda suke kwance, miƙa hannu ya kwance allon Iluru daga hannun Kamriya, ya komo ya fito. Sannan Akisa ta shiga ta ɗauko Kamriya ta fito da ita, suka kamo hanyarsu ta komawa Yemen. Cikin ƙanƙanin lokaci suka zo birnin Yemen. Da zuwansu Akisa ta ɗaure Kamriya a waje, sannan suka shiga fada. Da zuwansu suka gaisuwa gaban Maliku Saif, ya tambaye su ya ce yaya? Barnu ya ɗauko allon na ya miƙa masa ya ce ai buƙata ta biya. Ya karɓa sannan kuma ya ce ya Kamriya kuma? Akisa ta ce mahaifiyarka tana waje mun zo da ita. Abin da ya sa ba mu shigo da ita ba shine dan kar ka ganta ka hana ni kashe ta. Akisa ta wuf ta fito waje, Maliku Saif da duk sauran jama'a gari suka fito. Akisa ta kama Kamriya ta tashi sama da ita. Maliku Saif ya ce da Akisa, kar ki kashe mun uwa, na gaya miki, in kika kashe ta ke ma sai na kashe ki ɗin da kika shigo hannuna. Akisa ta ce ai ni ko me za ka yi min sai na kashe ta, domin na yi rantsuwa da hatimin Annabi Suleiman alayhi salam. Akisa ta sama da Kamriya ta sako ta ta taho ƙasa, ya rage saura kaɗan ta zo ƙasa. Sai ta kuma fotarta ta ƙara yin sama da ita, ta kuma sako ta ta taho ƙasa. Ko da ta kusa zuwa ƙasa sai ya ɗa mata ta zare takobi ta buɗa tana jira ta ƙaraso ta raba ta biyu. Sai Akisa ta fusge takobin daga hannun Amatu ta sari Kamriya ta raba ta gida biyu, sannan ta riƙa bin ɓarin jikinta tana sassara ta gunduwa gunduwa. Kai ya faɗo daban, hannu daban, ƙafa daban. A wannan lokaci Maliku Saif ya riƙa kuka saboda baƙin cikin ganin yadda aka kashe uwarsa Kamriya. Haka yana ta kuka ya tattara namanta da ƙasusuwan ya haƙa rami ya binne ta. To wannan shine abin da ya gudana ga Kamriya. Bayan an samu wasu 'yan kwanaki sai tunaninsa ya komo kan matarsa Munitu Nafisu da ta gudu. Ya zauna shi kaɗai yana tunani har wani lokaci mai tsawo. Yana cikin wannan hali sai ga Akisa ta zo.
Ta yi masa sallama. Ko da ya ganta sai ya ce, haba 'yar uwa ta Akisa, ya kwana biyu ko ki zagayo ki ziyarce ni ma? Akisa ta ce, ai abin da yasa na kaurace maka dan na ji ka ce tunda na kashe Kamriya kai ma sai ka kashe ni, to shine nake jin tsoro ka ga na daina ziyartar ka. Sai ce da ita, ai wannan magana ta wuce, ki manta da ita ba komai. Yanzu ni abin da yake gabana kawai ki zo mi tafiyan nan zuwa garin matata Munnitu Nafisu. Akisa ta ce, to ai yanzu sai ka kira Iluru don mi maza mu tafi ko? Nan da na ya gogi allo, Iluru ya zo ya kwashe labari kaf ya ga Iluru, kuma ya ce yana so su tafi tare. Iluru ya amsa ya ce, to ai sai mu tafi. Ya ɗauki Maliku Saif suka tashi tare da Akisa suka yi sama suka kama hanya. Bayan sun samu sa'a 9 suna tafiya, sai suka sauke shi kan wani dutse domin ya huta. Nan da na Akisa ta je ta zo masa da wasu 'ya'yan itatuwa iri daban-daban, ya ce ya ƙoshe ya kwanta ya bacci. Bayan ya farka sai Akisa kuma ta ɗauke su suka ci gaba. Haka dai suka yi ta karɓa karɓar ɗaukarsa tsakanin Akisa da Iluru. Idan ɗaya ya ɗauke shi to ɗan sai tafi nemo abinci. Tafiyar nan ta shekara 30 suka yanke ta cikin wata 6 suka yi ta. Suka sauka kan wani ƙaton dutse, sai Akisa ta ce da Maliku Saif, to mu fa daga ni har Iluru nan ne iyakar mu, domin ku daga nan wurin duk aljanun da suke gaba ba a ƙarƙashin ikon iyayenmu suke ba, kai ba ma irin halittar mu ɗaya da su ba, sannan kuma akwai yaƙi tsakanin iyayenmu da su, saboda haka koda da taƙi ɗaya ba mu da ikon matsawa gaba daga nan. Yanzu sai dai mu sallama da kai daga nan mu maka fatan alheri. Maliku Saif ya musu godiya yana cewa, madalla, na gode muku ƙwarai, kuma ina mai muku fatan alheri har iya tsawon rayuwarku. To amma ina so ku zauna a nan, kar ku tafi har sai na dawo. Suka amsa masa, ya kama hanya ya gangaro ƙasa da kan dutsen nan. Ya miƙa ya ta tafiya har rana ta faɗi, dare yayi, ya tsaya ya samu wani kogon dutse ya kwanta ya huta, amma ya kasa bacci saboda ƙaguwa da yayi da kai ga bakin wadi na farko. Haka ya kasance har gari ya waye, sannan ya fito ya kama tafiya. Bayan kimanin sa'a 3 da fara tafiyarsa sai fara hango duhun katangar birnin. Nan ya ƙara azama ya tasama wannan katanga yana ta sauri kamar zai tashi. Bayan wani ɗan lokaci kai gindin wannan katanga, sai ga ai ba katanga ba ce, wani ƙaton dutse ne zagaye birnin. Ya ta zagaye zagaye yana neman hanyar da zai shiga, amma ina ya rasa. Da ya gaji sai ya samu wani waje ya zauna domin ya huta, sai bacci ya kwashe shi. Bai farka ba har sai da gari ya waye. Yana farkawa sai ga wani tsoho zaune sanye da fararen kaya kusa da shi. Da ya tashi ya zauna, sai tsohon ne masa sallama irin ta musulunci. Ko da Maliku Saif bai je masa sallama, sai sallalle wannan tsohon musulmi ne, saboda haka sai saki jikinsa da shi. Tsohon ne ya ce da shi, barka da zuwa Maliku Saif ɗan sarki Ziyazana. Bayan da Maliku Saif ya amsa, sai ya tambaye shi ya ce, kai kuwa waye kai, kuma me ka zo yi nan, wa ya sanar da kai sunana? Tsohon na ya amsa masa ya ce, ni sunana Nurul Zaitun. Annabi Halliru alayhi salam shine ya sanar da ni kai, kuma ya umarce ni da na zo na taimaka maka ka biya wannan buƙata taka. Sai ɗauko ta jaka ya buɗe ta, ya ɗauko ta rigar tashi ta mata wadda aka yi mata ado da dinari ya miƙa Maliku Saif, ya ce da shi, riƙi wannan za ta yi maka amfani. Ya karɓa yana mamakin yaya wannan riga za ta yi masa amfani bayan kuma gashi mata mata ce. Tsohon ya ɗauko ta ƙwarya da farin mayani ya kuma miƙa masa ya karɓa, sannan kuma ya ɗauko wata ‘yar dunƙulallen bal da wani ɗan ice mai faɗi na buga wannan bal ɗin ya miƙa masa ya karɓa. Ya ɗauko wani ɗan lailayyen dinare ɗan ƙarami ya miƙa masa ya karɓa. Ya kuma ɗauko wani ɗan ƙaramin allo na baƙin ƙarfe da wata ‘yar sarƙa ta azurfa a rataye a jikin allon. Sannan kuma jikin allon akwai wani hatimi mai ɗauke da waɗansu ɗalasumai masu kwatankwacin irin na allon Iluru, ya miƙa masa ya karɓa. Shi dai Maliku Saif yana ta mamakin yadda waɗannan abubuwa da aka bashi za su amfane shi. Nurul Zaitun ya murmushe ce, to yanzu zan yi maka bayanin amfanin waɗannan abubuwa da na baka. Na farko dai, ita wannan riga da na baka, lokacin da zaka shiga birnin mata zaka tarar da su duk suna sanye da irin wannan riga. To kaga sai ka sa ta ka shiga cikin su, ba za su gane ka ba. Na biyu kuma, ita wannan ƙwarya da na baka, duk lokacin da kake buƙatar abinci ka raba wannan mayanin akan ƙwaryar, ka kuma faɗi nasabarka, sannan ka ambaci duk irin abincin da kake so, zaka gan shi cikin wannan ƙwarya. Abu na uku kuma, ita wannan yar bal da wannan ɗan icen da na baka, bayan ka shiga birnin mata kowace zaka ganta da su a hannu suna wasa, to kai ma sai ka fito da naka ka riƙa yi kamar yadda suke yi. Sannan shi kuma wannan ɗan dinare da na baka, amfaninsa idan ka sa shi a baki komai zafin rana ba za ka ji ta ba, kuma ba za ka ji kishirwa ba. Haka kuma idan ma sanyi ne, komai tsananin sanyi za ka ji yanayin ya maka daidai da yadda kake so.
Sannan kuma idan ka buƙaci yin barci, sai ka dawo da shi ɓarinka da kake kwance, za ka ji shimfiɗa mai taushi kana kwance a kanta. Abu na ƙarshe shine wannan allo da na baka. To shi wannan allo na Hairaƙana ne, ɗan babban sarkin aljanun wannan nahiyar. Shine hadimin wannan allo. Yanzu duk lokacin da ka murza wannan allo, aljani Hairaƙana zai zo ya biya maka buƙatunka. Shi zai ɗauke ka ya wuce da kai waɗannan wurare masu wahala. Amma idan ka je ka biya buƙatar ka ya dawo da kai nan, ka ba shi allonsa ya tafiyarsa, kar ka sake bautar da wannan aljani. To kaji, wannan shine bayanin da zan yi maka game da waɗannan kayayyaki da na baka. Sannan ina mai ƙara yi maka wasiya da ka dogara ga Allah a duk halin da kake ciki. Sai an jima. Rufe bakinsa ke da wuya sai ya ɓace. Maliku sai bai neme shi sama da ƙasa, ya ga bai gan shi ba. Nan ya zauna yana mai godiya ga Allah har dare ya gari ya waye. Ya tashi ya ɗauko ƙwaryan nan ya rufe ta da wannan ɗan mayani, ya faɗi nasabarsa, sannan ya ce yana so a kawo masa gurasa da miya da gasasshen naman barewa. Yana rufe bakinsa sai ya ji ɗumi jikin ƙwaryar da ƙamshi yana tashi. Ya buɗe mayanin sai ga gurasa take cikin ƙwaryar, ga gasasshen naman barewa kamar yadda ya buƙata. Sai farin ciki ya ce, kai madalla da wannan ƙwarya, abinci ba tare da wata wahala ba, ai wannan tafi komai amfani. Ya duka ya kama cin gurasan nan, ya ci ya ci har ya ƙoshi, sannan ya tashi ya ƙudiri niyyar tafiya. Da ya gama kintsawa sai ya ɗauko allon nan ya murza. Nan da nan sai ji wata iska da ƙura ta turnike garin. Yana tsaye sai ga wani ƙaton aljani wanda ganinsa ya so ya razana shi domin ya fi Iluri girma, ya zo gabansa ya ce, gani ya shugabana, me kake nufin na aiwatar maka na aiwatar yanzu yanzun nan? Maliku sai bai dube shi ya ce, kai ne Hairaƙana? Ya amsa masa ya ce, ni ne ya shugabana. Ya ce, to yanzu Hairaƙana, na zo nan ne bisa wata buƙata ta, saboda haka ina so yanzu ka ɗauke ni ka wuce da ni waɗannan wurare guda bakwai domin na isar da burina. Hairaƙana ya ce, to in ka shirya ai sai mu tafi. Ya amsa masa ya ce, na shirya, mu je. Hairaƙana ya ɗauki Maliku sai bai tashi sama da shi, suka kama hanya suka yi ta tafiya. Saboda tsabar sauri, tafiyar shekara guda Hairaƙana ya riƙa yanke ta cikin wuni ɗaya har suka isa wadi na farko, sannan ya sauke Maliku Saif akan wani dutse domin ya huta. Bayan ya huta sai ya tambayi Hairaƙana ya ce, nan kuma ina kenan muka zo? Ya amsa masa ya ce, annan wadi na farko kenan. Maliku Saif ya duba ya ga babu komai a wannan wurin banda duwar watsu, sai wani al'amudi ƙato na farin ƙarfe. Nan dai suka kwana, gari ya waye, sannan suka ci gaba da tafiya. Maliku Saif ya umarce shi da ya ƙara sauri, ya ƙara shuɗa da gaggawa kamar walƙiya. Cikin wannan wunin da azahar suka isa wadi na biyu. Hairaƙana ya sauke Maliku Saif kan wani dutse, ya gaya masa sun zo na biyu, ya zauna ya huta, sannan ya gangaro ƙasa da kan dutsen nan domin ya ɗan kyakkewaya, ya ta kallo yana tafiya. Hairaƙana kuma yana biye da shi a baya. Yana cikin tafiya sai ga wani ƙaton al'amudi na farin ƙarfe irin wanda ya gani a baya. Nan ma ya tsaya ya kallo, sannan ya wuce ci gaba da tafiya. Sai ya ga rinjin wasu bishiyoyi, jikinsu ga 'yan mata nan barjak suna reto rataye jikin waɗannan bishiyoyin. Sai juya tambayi Hairaƙana ya ce, kaga wasu 'yan mata an rataye su, ko wanne laifi suka yi aka yi musu haka? Kai shin wane ne sarkin wannan wadin ya aikata wannan aiki haka? Hairaƙana ya amsa masa ya ce, sarkin da ya halicci sammai da ƙasai, ya duniya ya lahira, shine ubangijin Annabi Ibrahim alayhi salam, shi ya aikata wannan. Waɗannan 'yan mata da kake gani ba bil adama ba ne, 'ya'yan ita wannan itaciyar ne, haka Allah ya su da siffan mata. Sannan kuma kullum idan dare yayi, sulisi na farko ya fita, na biyu ya shigo, su waɗannan 'ya'yan bishiyoyi suna yi wa Ubangiji tasbihi har zuwa ketowa asuba. Maliku Saif ya shiru yana mamaki, ya ce, to in ko maganan nan taka gaskiya ce, to yau a nan zan kwana sai na ji irin tasbihin da suke yi. Haka ya zauna a nan har dare yi, silisi na farko ya fita, na biyu ya shigo, sai ji waɗannan 'ya'yan bishiya suna tasbihi. Ko da ji haka sai ce, tsarki ya tabbata ga ubangijin Ibrahim alayhi salam, ubangijin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan annabi da zai zo ƙarshen zamani. Anan da ya ƙara inganta imaninsa ya ci gaba da tasbihi shi ma kamar yadda waɗannan 'ya'yan itatuwa ke yi har gari ya waye. Nan za mu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin wanda ya fassara wannan littafi, Maliku Saif ɗan Sarki Ziyazanin na uku, Aliyu Abubakar Sharfaɗi, mai gabatarwa Muhammad Umar kai gama.